Ɓangarorin siyasa daban-daban na iƙirarin cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sauke nauyinsa kan talakawan ƙasar, saboda ya ba gwamnonin jihohi dukkanin tallafin kuɗin da ya dace domin a fitar da kitse daga wuta. Amma Sani Ahmad Zangina, masoyin shugaba Tinubu, ya yi zargin cewa gwamnonin na ƙoƙarin fakewa da inuwar shugaban don su ci zaɓe, ko da kuwa ba su yi abin da ya dace da irin tallafin da suke samu daga gwamnatin ta tarayya ba.
A irin kuɗaɗen da ake baiwa gwamnoni, ya kamata a ce an yi amfani da irin waɗannan kuɗaɗen wajen tallafa ma al'umma, ya zamanto al'umma sun samu kyakkyawan fata na ganin cewa eh, lalle wannan gwamnatin ita ce gwamnatin da ta tace su zaɓa a shekara mai zuwa ta 2027. Amma a ce shugaban ƙasa yana ware maƙudan kuɗaɗe yana baiwa gwamnoni, da ni abin da na fahimta kamar gwamnoni sun kawai dogara ne da ƙarfin gwamnatin tarayya wajen ganin su ci zaɓe ko wani abin da ya kama da haka. Amma ya kamata a ce su ma suna yin nasu iya ƙoƙarin.
Dama dai an sha jin shugaba Tinubu na kira ga gwamnatocin jihohi da su yi abin da ya dace ga talakawansu, domin kuwa kamar yadda yake cewa yana ba su dukkanin tallafi da haɗin kan da suke buƙata. Zaidu Bala Ƙofa Sabuwa Birnin Kebbi na daga cikin masu kare gwamnatin jihar Kebbi. Ya ce su dai gwamnatinsu har wata hoɓɓasa ta musamman take yi domin ganin talakawanta sun samu cikakkiyar walwala.
Gaskiya mu dai jihar Kebbi ba mu cikin wannan tsari. Saboda gwamnan mu, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Kwamar da Nasir Idris Kauran Gwandu, tun farko ya riga ya faɗi dukiyar jihar Kebbi ta al'ummar jihar Kebbi ta, kuma zai yi ma al'ummar jihar Kebbi aiki da ita, kuma mun gani duk kuɗaɗen da ka shigowa hannun federal government, kowane lungu da saƙo, mai girma gwamnan jihar Kebbi zai buɗe hannuwa ne ko ina su kai a yi talakawa aiki, kuma mun gani a ƙasa.
Masu azancin magana dai suka ce iyakar tsawo kai. Masu sukar gwamnati daga ɓangaren adawa na da nasu ra'ayin. Aminu Musa Karofi na jam'iyyar ADC ya soki lamirin dukkanin ɓangarorin biyu, yana mai cewa har yanzu talakawan ƙasa ba su ga sauyi a zahiri ba.
Domin ba a taɓa samun shugaban ƙasar da ya zabga wa gwamnonin Najeriya kuɗi maƙudai malala gashin tunkiya ba irin Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasa na jam'iyya mai ƙararren kwana a yanzu haka. Amma abin mamaki, ba a taɓa shiga wahala irin ta wannan lokacin ba. Talaka yana cikin wahala, yana cikin yunwa, yana cikin talauci da tashin hankali da rashin tsaro. Saboda haka kaga wannan ba da kuɗi ya zama mara amfani ga talakan Najeriya. Ba mu ce cikin gwamnoni ba babu na kirki, babu masu kamanta adalci wurin ayyuka, akwai, amma gaskiya ƙalilan ne daga cikinsu.
To amma a cikin wannan takaddama, wa ya fi kamata ya ɗauki nauyi a zahiri? Shin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ce ko kuwa gwamnonin jihohi? Kuma ta wace hanya ya kamata 'yan ƙasa su auna gaskiyar abin da kowane ɓangare ke ikirari? Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa masanin siyasa ne wanda ya yi mana fashin baƙi.
In dai da gaskiya da amana, ai akwai abin da ake ce ma haƙƙin jama'a. Kuɗinsu da aka turo maka ya kamata a ce ka yi amfani da shi ka yi masa aiki. Da zaran kuma baka yi wannan abin ba, an samu matsala. Duk wani abu kuɗi wanda gwamnatin tarayya ta sakan ma jihohi ko ƙananan hukumomi, ya kamata a ce tana wallafa su a san so kaga mutanen ƙasa za su biye bibiya. Gwamnatin tarayya ta saki wannan kuɗi kuma kuɗi ya kawo. Ya kamata mutanen ƙasa su fahimta, su gano wanne tallafi gwamnati ke cewa a yi musu, nawa aka ba jihohin aka ba su, kaga mutane za su iya faɗi. So idan kuma wa'anda suke cewa sun yi, sai a je a diba aiki mai kyau suka yi ko mara kyau. Wa'anda ba su kuma sai a samu a riƙa yin rubuce-rubuce ko da ta social media ne, mutane su yi forcing ɗin gwamnatocin nan su yi. Ba zan gaya maka gaskiya, a duk duniya ba inda gwamnatin ke yi abin da ya dace sai mutanen ƙasa sun daure sun fuskanci wannan gwamnatin dole ta yi masa abin da ya dace. Amma dan za mu zauna haka nan kara zube, wato wallahi ba za su yi ba. Sannan kuma masu 'yan adawa wanda suke gwamnoni, su kuma kana iya ce masu su ma surutun da suke yi, su kuɗin da suke samu banta ma da tallafin da gwamnatin tarayya take ba jihohi wanda suke ƙarƙashin APC, su kuma kuɗin da suke samu me suke yi da shi, ya kamata a tambaye su. So dukkan kan wajjaci sai wanda bai samu ba.
Masana dai na jaddada cewa kowane ɓangare na gwamnati na da rawar da ya kamata ya taka, kuma alhakin tabbatar da ci gaban ƙasa ya rataya ne a wuyan kowa da kowa. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
DW Hausa, Hausa, Hausa.